Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Babban baƙo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To madalla, Allah ya mana jagoranci.
Yawwa. Kamar yadda ka shimfiɗa bayanai masu muhimmanci sosai akan yadda Kirista ya kamata ya yi a lokacin zaɓe, sa'an nan da siyasa gaba ɗaya.
Mm. Eh.
Akwai abu ɗaya babba da yake ciwa Kiristoci ƙwarya, ba ma Kiristoci ba, har mutane da yawa a lokacin zaɓe.
Mm.
Yawanci za ka ga an yi addu'ar, an yi bincike, har abin ma kamar yana damun lissafin mutane.
Mm.
Sai a zo lokacin zaɓe an rasa ma wa za a zaɓa.
Mm.
Wace hikima kake ganin Kirista ya kamata ya bi lokacin da ya je saka kuri'a domin ya zaɓi shugaba da ya cancanta?
To madalla, masu iya magana sukan ce ai ba a fafa gora ranar tafiya, in aka zuba ruwan ciki zai ɗaci. Wato ba sai mutum ya je rumfar kaɗa ƙuri'a zai nemi waye ya cancanta in zaɓa ba. Amma hikimar da mai bi Krista zai mora tun daga farko shine ya nemi nufin Allah ta wurin addu'a. Kamar yadda na ce a littafin Fitowa, magana Allah ta bayyana mana a Sura ta 18 aya 21 cewa Allah yana ƙyamar masu cin hanci, yana ƙyamar masu son haram, yana kuma buƙatar masu tsoron Allah a naɗa su matsayin shugabanni. So hikima ɗaya ta Krista a kodayaushe shine koma kan turbar da littafi mai tsarki ya ɗora su a kai domin ya gane wane ne ba shi da son zuciya, wane ne mai tsoron Allah, wane ne adali, wane ne za mu iya zaɓa bisa ga halayensa da amanarsa da kyawawan ɗabi'un da ya bayyana mana. So wannan tantancewa takan faru kafin ranar zaɓe. Idan kuwa mutum Allah ya ba shi dama har ya kai ranar kaɗa ƙuri'a, so akwai hikimar da zai bi tsakanin shi kaɗai ba tare da neman shawarar wani ko sauraron wani ba. A'a, ya je ya sami takardar da ake danna ko dangwala shaidar wane na zaɓa, ya yi ta a asirce, ya je ya saka ta wurin da ya kamata ya saka ba tare da yayata wanda ya zaɓa ko bayyana dukkan sirrinsa ba. Wato a ranar zaɓe za ta koma abin nan da Allah ya bayyana maka ka gamsu da shi, wanda ka zaɓa a ranka, sai ka je ka amshi takarda a asirce ka danna ka kuma je ka aje ta inda ake ajewa. Kada ya zamanto mutum yana yin wannan da manufar tada tarzoma ko kuma fusata wani. Sai mu zamanto da bin nufin Allah a wurin addu'a da kuma yin zaɓenmu abin da ake cewa confidentially a asirce ko a keɓance.
Gaskiya kam. To, mai sauraro, ka ji dai yadda ya kamata ka yi zaɓe. Babban baƙo, akwai wani abu da ka so ka taɓo wanda yake da matuƙar muhimmanci, kamar yadda aya ta ce ka ƙaunaci maƙwabcinka kamar kanka.
Mm. Eh.
To, yaya wannan kalmar da Yesu ya faɗa za ta zama da taimako ga Kirista, musamman bayan an yi zaɓe sai ya ga wanda ya zaɓa ba shi ya ci ba, ko kuma ma an nuna Kirista bambanci a lokacin siyasa, lokacin zaɓe ko sakamakon lokacin ma har takan kai ga ana kashe Kirista.
Mm. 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 Mm.
Yaya wannan kalmar za ta taimaki Kirista a wannan yanayin?
To, gaskiya mu ƙaunaci maƙwabtanmu kamar kanmu umarni ne na Yesu Almasihu zuwa gare mu, kuma ƙunshe yake da saƙo mai yawa. Amma mukan faɗi saƙon a taƙaice kamar yadda magana har ta bazu cikin waɗanda Kiristoci da waɗanda ma ba Kiristoci ba. Wato ka ƙaunaci maƙwabcinka kamar kanka daidai ne da saƙon da Yesu ya sake bayyanawa cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so. Sannan abin da ba ka so kada ka so wa ɗan uwanka shi. So a gurbin siyasa mu ƙaunaci maƙwabtanmu kamar kanmu, za mu iya cewa yin murna ne tare da masu yin murna, yin baƙin ciki ne tare da masu yin baƙin ciki. Sannan kamar yadda Yesu Almasihu da kansa ya bayyana mana, yakan ce ba nasa nufi ba, amma nufin Allah ya tabbata. So a gurbin siyasa na zauna na yi addu'a na zaɓi ɗan takarar da nake so, sai bai zo ya ci zaɓe ba. So sai mu ɗauka cewa Allah yana da wani shiri wanda ya fi ni abin da na hanga, yana da wata manufa wadda ta fi tawa kyau. Don haka sai in karɓi abin da Allah ya yi hannu bibiyu da zuciya mai tsafta ba tare da nadama ko wata nukura ba, domin ba zan iya canza abin da Allah ya yi ba. So za mu iya nuna ƙaunarmu ga 'yan uwanmu ko da suna tsananta mana ko suna takura mana ko ma suna yi mana duk abin da suka ga dama yi.
Amma magana Allah ta gaya mana cewa idan aka tsananta mana mu yi addu'a, mu zama da haƙuri. In an zage mu, mu sa albarka. In an tune mu faɗa, kada mu kula. Sa'ilin nan in akwai waɗanda muka sani suna da hannu cikin takura mana ko hannu cikin tsananta mana, magana Allah ta ce mu yi masa addu'a. So ko ta ina aka biyo, za mu nuna ƙaunanmu ga maƙwabtanmu ta wurin halaye ko ɗabi'o'i wanda Yesu Almasihu ya ba mu, ya ce mu riƙe su hannu biyu.
Gaskiya kam. Wannan batu babba ne har wa yau kuma.
Na'am.
A kan batu na ƙauna ɗin har yanzu.
Eh.
Ya kake tunanin idan har Kirista wanda yake da irin wannan ƙauna, Kirista na gaskiya, ya ci mulki a kowane mataki, ko kansila, ko ciyaman na local government, ko kuma ma gwamna na jiha, ko ma shugaban ƙasa, wane irin ci gaba kake ganin Kirista na gaskiya zai iya kawowa a cikin shekara 4 ko kuma shekara 8?
To gaskiya wannan babbar tambaya ce, kuma abu ne wanda kamar yadda ka ce Krista na gaskiya, in muka samu Krista a shugabanci da za mu iya cewa na Krista na gaskiya, za mu iya cewa Allah ya amsa addu'anmu. Domin kaga shi Krista na gaskiya zai iya kawo gyara a kowane fanni, a kowane ɓangare na siyasa. Domin ka ɗauki al'amarin tsaro, ka ɗauki ɓangaren ilimi, ka ɗauki ɓangaren lafiya ko hanyoyinmu na sufuri, dukka wani department ko section da ka sani ko ministry a ƙasar nan ba wanda baya buƙatar gyara. So Ubangiji Allah in ya ba mu Krista nagari, wata babbar hanya da Krista zai bi shine ya kwaikwayi abin da Annabi Sulaimanu ya yi. Ya durƙusa ya ɗaga hannunsa ya ce wa Allah, ba ni da hikima yadda zan yi jagorancin nan, amma ka taimake ni ka bani hikima. So idan Krista na gaskiya ya samu dama ya kama madafun iko a ƙasar nan, kuma ya ɗauki ɗabi'o'insa na Krista ya kai cikin gwamnati, so zai zama mutum ne mai neman hikimar Allah. Kuma Allah ya ce wanda ya rasa hikima ya roƙa, za a bashi ba tare da gori ba. So Krista zai iya samun hikima da jagoranci ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki, ya kawo shugabanci na gaskiya, ya rage cin hanci, ya rage rashawa, ya rage bambance-bambancen da ke tsakanin 'yan Najeriya. Domin mu a Christianity an koya mana cewa kowane ɗan adam yana da daraja, domin cikin kamanni da siffar Allah aka halicce shi. So Krista na gaskiya zai ɗauko waɗannan ɗabi'o'i, ya kwatanta gaskiya, ya kyautata wa kowa, domin Krista bai da maƙiyi. Yawwa, magana Allah ta ce in ma wani yana ƙin ka, kai ka so shi. So kaga mutum irin wannan wanda zai zo ya kama madafun iko zai zamanto da kyawawan ɗabi'u da za su kawo mana maganin matsalolin da muke ciki. Kuma ba shi zai yi ba, kamar da na faɗi, Allah ne zai ba shi hikima yadda ya ba Annabi Sulaimanu, sai kuwa ya jagorancinsa yadda kowa zai dara, kowa zai ji daɗi, kowa zai mu'amalarsa yadda ya kamata.
Gaskiya kam. To Allah ya yi mana zaɓi irin nasa.
Amin, amin.
A ƙarshe duka, duba ga lokaci.
Na'am.
Ya za ka iya ƙarƙare da ba da shawara musamman ga Kiristoci akan siyasa ta wannan zamanin?
So kirana ko shawarata ga Kiristoci dangane da siyasar da ke tafe shine na farko dai mu adana katuttukan zaɓenmu da ke hannunmu. Kuma idan ranar zaɓe ta zo, Allah ya kai mu muna masu rai da lafiya, mu yi addu'a mu fita mu je mu kaɗa ƙuri'anmu bisa ga ɗan takarar da muka ga ya cancanta. Sannan mu je mu yi wannan cikin lumana, cikin zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali. Mu guji tada fitina, mu guji haɗa tarzoma, mu kuma kiyaye dukkan ƙa'idojin zaɓe da gwamnatin tarayya ta tanadar ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tanadar, domin zaman lafiyar ɗan uwanmu shine zaman lafiyarmu. Na biyu, ba lallai sai mun jira ranar ta zo ba, tun daga yanzu mu duƙufa ga addu'a da neman nufin Allah game da wannan sha'anin zaɓe. Sannan dukkan abin da ya taso mu guji zaunawa muna ta makokin abubuwan da muka yi kuskurensu a baya ko kuskuren da 'yan ƙasa ko waɗansunmu muka yi a baya. In mun yi kuskure, to sai mu gane inda muka yi kuskurenmu yanzu, sai mu tashi daga inda muke mu nemi mafita. Wato 'yan Najeriya Krista, mu tashi mu nemi mafita daga ƙangin da muke ciki. Mu yi shi cikin lumana, cikin iyaka faɗin 'yancinmu da ƙasa ta ba mu ba tare da neman fitina ba. Mu ci gaba kuma da yi wa ƙasarmu addu'a, mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a yadda Allah zai yi aiki ta wurinsu mu samu daidaituwa, Da ci gaban al'amura a ƙasarmu. So shawara ta kenan, Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni da 'yan takara waɗanda suka dace, waɗanda kuma za su zo su kare haƙƙin kowanne mutum a Najeriya.
Amin a cikin sunan Yesu.
Amin.
To, babban bako, gaskiya mun yi farin ciki da dama da ka bamu, musamman da muka kira kuma ka amsa kira. Muna fata da begen nan gaba idan muka ƙara nema za a ƙara ba da wannan zarafi, musamman domin jama'a da yawa su ma samu wannan ilimi akan Kirista da siyasa. Mun gode sosai.
To madalla, na gode ƙwarai.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin. Ko da yaushe kuma ƙofa buɗe take.
To, mun gode sosai.
Yawwa.
So masu sauraro, Mun zo ƙarshen shirinmu.
Jagoranci.
Sa'an nan ku sani da cewa muna nan tafi da wani yana nan zuwa. Idan har kana da wata tambaya a kai, za mu kuma ɗaurawa a YouTube ɗinmu. Za ka iya zuwa ka ji, ko kana da tambaya, babban baƙonmu yana nan a shirye domin ya amsa kowace irin tambaya ce. Sai na ji ku, sai na gan ku. Na gode.